DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai mai kawo muku sahihan labarai. Ba makonmu sai da zakara. DHL Hausa.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Kamar yadda taken mu yake, ba ma mu sai da zakara. Kamar yadda kuke gani a nan dai, an samu akasi, gobara ta tashi a garin Maiduguri, wadda wata kazurgumar kasuwa wadda ake ji da ita, wadda ake kira Monday Market, ta samu gobara. An sha samun gobara a wannan kasuwa, amma ba a taɓa samun gobara ba kamar wannan karo da aka samu gobara wanda ta cinye kayan mutane bila adadin. Gobaran nan dai ta tashi a Maiduguri a cikin Monday Market kamar ƙarfe 2 na dare, wanda mutane an ta yi cece kuce akan yadda gobarar ta tashi. Akwai lokacin da gobara ya taɓa kama wannan kasuwa Monday Market, wanda aka ce cewa electric shocking ne, aka hada fuse ba daidai ba, yayi spark ya kawo wuta. To amma wannan karan an rasa ta ina wutar ta tashi. Wuta ne ya tashi a cikin wannan kasuwa, gefen nan ya kama, can ya kama, wannan gefen ya kama, har ake tsammanin ma anya wannan ba wasu ba ne suka dasa wannan wuta, saboda wutar ya bada abin al'ajabi. An yi asara ƙwarai da gaske na matuƙar biliyoyin kuɗi a jihar Borno. In ba ku manta ba, jihar Borno tana ɗaya daga cikin jiha wanda ta yi fama da talauci da kuma abubuwan Boko Haram. Sai da suka samu wannan gwamna mai albarka wadda ake kira Zulum, ya samu ya haɓaka musu harkar kasuwancinsu. To ana wata ga wata kuma, bacin zaɓe da aka yi a jiya, wato wadda aka yi itifaki, ba wai a tabbatar ba, ake ganin kamar cewa PDP za ta iya cin zaɓe a Maiduguri. In ba ku manta ba kuma, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan, mataimakin shi Kashin Shatima ne, shi ɗan Maiduguri ne, ɗan jihar Borno. Amma kuma kun ga an samu akasi, ake itifaki, ake zargin cewa PDP za ta iya kawo sakamako. To a daren washe gari ne, ƙarfe 2 na dare, aka samu wannan haɗari na wuta, gobara a cikin Monday Market. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mana garinmu gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya. Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron wannan labarai daga DHL Hausa News TV. Kada ka manta, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai, ba ma yin kwanmu sai da zakara. Kamar wannan bidiyo da kake gani, ya kamata ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Mutane ne suke ta alhini dangane da wannan wuta da ya kama. In ka gansu, akwai yan uwa da abokanan arziki, ana taya su koke-koke kamar yadda kake gani a wannan bidiyo. Suna ta koke-koke dangane da asara da aka yi da asarar rayuka da aka yi. Kamar rahoto wanda ya zo mana, an ce mana an samu mutuwar mutane biyu, wanda ba wai wutar bace ta kama su, a'a, tsabagen zuciyarsu ce ta buga dangane da irin asarar da suka yi, shine har attack ya kama su, wanda ake kira blood pressure. Ku biyo mu ku sha labari, sannan ku ga bidiyo, full bidiyo din yadda gobarar ta kama da yadda 'yan kwana-kwana suke ta ƙoƙarin kashe ta. Kada ka manta ka biyo mu a wannan channel mai albarka, DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai. Muna kawo muku sahihan labarai, sannan kuma ba mu sai da zakara. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun wannan bidiyo wadda gobara ta kama Monday Market a jihar Borno, Najeriya gabaki ɗaya. A wannan karan wuta ce ta kama kasuwar gabaki ɗaya. Kamar yadda ya zo mana a majiya mai ƙarfi, an ce wannan wuta da aka tayar a jihar Borno ya kasance wuta ne ba ta tsotsayi ba, wadda kunna ta aka yi, saboda yanayin yadda wutar ta tashi. Wuta ba a waje ku waje ɗaya ba, kuma ba a san masababbin wannan wuta inda ta tashi ba. An ga wutar ta kama nan, ta kama can, ta kama wajaje da yawa. Ana zargi, mai sauraro, ana zargi da kuma hujja mai ƙarfi, NAPC su suka je suka tada gobara a wannan Monday Market ɗin. Ana zargi kamar yadda rahoto ya zo mana, saboda sun ga cewa ba za su iya kawo jam'iyyarsu ta APC ba a dangane da zaɓen shugaban ƙasa a nan jihar Borno, shi yasa suka bi dare suka sa wuta. Sannan 'yan Monday Market, 'yan kasuwa.
Wato 'yan kasuwa na Monday Market.
Kasuwa na Monday Market nake magana akan cewa ba su zaɓi APC ba, PDP suka zaɓa saboda da ra'ayinsu na demokuraɗiyya. To ana ganin cewar haka.
Kwata-kwata yadda muka yi itifaki DHL, a cikin 'yan kasuwan Monday Market na Maiduguri, kwata-kwata da ƙyar za ka samu 50% wanda suka zaɓi APC, duk PDP suka yi. Shi yasa ake zargin APC su suka tada wannan gobara a Maiduguri. Gwamna Umara Zulum na Maiduguri ɗan APC ne, duk da shi dai ana zargin cewa mutumin kirki ne, ya yi Allah wadai da wadda suka yi wannan gobara, kuma ya sa tsauraran bincike akan cewa sai an gano wadda suka yi musabbabin wannan abun ko kuma a gano miye ne. Ya ba da 1 biliyan naira, wato biliyan 1 ma 'yan kasuwa domin su rage raɗaɗi. Gwamna Zulum, bayan kyauta da Zulum, gwamnan jihar Borno, ya ba wa 'yan kasuwa domin su rage raɗaɗi, da safe ya zo domin ya jajanta musu, mutanen Maiduguri suka riƙa harbin sa da duwatsu akan cewa lokacin da wutar na yake tashi ba a kawo ɗauki ba, shi kuma yana cikin mota. DSS kuma suka riƙa harbi har suka harbe mutane 24. Kaji abin da ya faru.
Mai sauraro, idan kana son kallon full video yadda wutan nan gobara ta tashi da kuma yadda DSS suka riƙa harbin mutane a yayin da Zulum ya zo wucewa ya yi musu jaje, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku fashin baki ko kuma in ce mai kawo muku labarai sahihai. Ba makonmu sai da zakara. Kada ka manta da sunan channel ɗin DHL Hausa News TV. Ka biyo mu ka sha labari, ka kalli bidiyo yadda abubuwa ke faruwa.